Wannan sana'a mun koye ta ne a wurin mahaifinmu, kuma muna yin ta ne don mu dogara da kanmu, ba sai mun je wurin wani mun ce ya yi mana ba. Duk abin da ya taso za mu iya magance shi da kanmu ta wannan ƙirar da muke yi. Duk abin da ya taso mana za mu iya yin shi, mu iya biyan buƙatunmu, ba sai mun tsaya wani ya yi mana su ba. Muna biyan buƙatunmu ne duk abin da ya taso mana, abin da dai bai fi ƙarfin abin da za mu samu a nan ba muna yin shi insha Allah. Mun samu nasarori, na samu nasarar kammala karatuna da wannan ƙirar da muke yi. Da shi nake samu ina yin biyan buƙatuna na makaranta har na gama sakandare, kuma ga ƙanwata nan ita ma a haka muke biya mata duk 'yan buƙatun da za su taso game da makarantarta. Tana muna samu muna yi mata abin da take na makaranta. Eh to, ƙalubale kamar dai kayan aiki, ma'aikaci haka, su ma muna da ƙarancin su gaskiya. Muna da ƙarancin kayan aiki sosai. Su ne ƙalubalen dai da muke ciki yanzu, saboda idan da kayan aiki, aiki zai fita. Da damina mun fi samun ayyuka sosai saboda lokacin aiki ne, amma yanzu da rani babu ayyuka sosai saboda da an riga an kammala ayyukan gona da ake yi, sai dai jehi jehi, ba mu cika samun aiki ba kamar lokacin damina. Muna ƙera fatanya, gatari, lauje da wuƙaƙe da adduna. Ai sata ita ce abin kunya, amma bana jin kunya ƙirar da nake yi. Ina ya fi in je in ce a bani, ina samu da ita sosai, shi ya sanya bana kunya saurayi na ya zo ya gani ina ƙira.